Azizan Baba, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Abdulaziz da yake a some kansa ya fashe aka zaro shi daga cikin motar. Ɗayan wanda yake magidanci ƙarfe ya fasa masa ƙafa, jini ne kawai ke zuba. Fire service ne suka zo. Aka ɗauki su Abdulaziz aka nufi Murtala Muhammad Hospital da su. Aka tafi da su emergency. Wayar Abdul da take hannun wani mutum tun da aka yi accident ɗin ya ɗauka ya riƙe saboda ɓata gari. Bin su ya har asibitin. Kiran Mami ne ya ƙara shigowa, dubawa ya ga an sa "My mommy". Cikin tausayi ya ɗaga, "Hello son, Kausar ta haihu yanzun nan in gaya maka." Umar ya ce, "Ba shi ba ne, mai wayar yana asibitin Murtala." "Inna lillahi, mai ya same shi, mai ya samu my son?" Mami ta faɗa a gigice. Hankalin su Hajiya ya yi masifar tashi. Umar ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, da sauƙi, sun samu ɗan accident ne, suna nan emergency." Ya kashe wayar. Kausar ma ta tashi, Hajiya ta riƙe Mami. Ganin ta gigice ta ce, "Tsaya ki natsu, yanzu za mu je ai mu gano shi." Hisham ya ce, "Hajiya ki zauna, mu bari mu je can." Suleiman ya ce, "Anty Hadiza mu je." Su uku suka tafi. Mami sai kuka take. Hisham na bata baki kar jininta ya hau. Suleiman ne ya yi driving ɗinsa har asibitin. Police suka gani a bakin gate ɗin. Umar na ganin Mami ya san mahaifiyar yaron da suka yi accident ce. Ƙarasawa ya wajen yana yi musu sallama. Ya ba su wayar, Mami ta hau tambayar ɗanta. Wuri aka ba su don su zauna, Mami ta kasa. Burinta ta ga ɗanta kawai. Cikin kuka ta kira Daddy, yana hanya shi da Mudan direba. Da sallama ya amsa, Mami ta ce, "Son, son zai mutu, Alhaji ya yi hatsari." Wani mugun faɗuwar gaba Daddy ya ji, ya hau faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kuna ina yanzu? Wane hali yake ciki?" Duk a lokaci ɗaya ya jero mata wannan tambayoyin. "Nan asibitin Murtala, ko ganinsa an hana ni. Na san ya mutu, wallahi na san ya mutu ma." Jin haka Daddy ya ce, "Mu je asibitin Murtala." Madan ya juya suka nufi asibiti, addu'a kawai Daddy yake yana salati. Likitoci sun nufi kan Abdul wanda yake halin suma, dressing aka yi masa. An ɗaure kan da bandeji, wanda suka yi accident ɗin tare ma an yi masa nasa dressing ɗin. Daddy na zuwa aka buɗe musu, suka shiga. Ganin halin da Abdulaziz ke ciki ya tayar da hankalinsu sosai. Duk da likitoci sun nuna musu babu matsala, amma Daddy ya dage, dole suka bari aka ɗauki Abdulaziz. Daga nan King Abdulrahman Hospital da ke cikin garin Kano aka kai Abdul. Branch ne na Saudiyya. Duk Larabawa da Turawa ne a asibitin. Nan da nan aka yi hoton ƙwaƙwalwar Abdulaziz. Hajiya ma da hankalinta ya ƙi kwanciya ta biyo su. Kausar aka bari a gida tare da masu aiki. Ita ma sai waya take don jin ya Abdul ɗin yake. Har la'asar Abdul bai farfaɗo ba. Dakta Ruman ɗan ƙasar Pakistan ne. Zaune a ofis yana duba result ɗin Abdul. Daddy, Hisham, Suleiman duk sun zuba masa ido suna jiran abin da zai ce. A hankali ya ɗago ya zare medical glass ɗinsa ya fara bayani. "Alhamdulillahi, babu wani matsala a kansa, kawai dai buguwa ce ya yi. Sai dai a yanzu bai son yawan ƙara, a kula sosai, saboda wasu jijiyoyi na kansa sun ɗan bugu. Saboda yanzu duk yanda aka yi ƙara ko yaya ne zai ji sauti sau biyar. Hakan zai iya sawa ya fita daga hayyacinsa na wani lokaci." Daddy ya kuma yin hailala da tasbihi sannan ya ce, "Kenan zai dinga yin abu kamar mara lafiya, likita?" Dakta ya ce, "Sai haƙuri Alhaji, na ɗan lokaci ne. Da zarar jijiyar sun dawo normal shi kenan." Suleiman ya ce, "Dakta, kamar wane lokaci ciwon zai ɗauke?" Likita ya ce, "Ya danganta dai. Wani kusa, wani kuma sai ya ɗauki lokaci mai tsawo." Dum suka yi, kowa yana tunani. Sosai Dr. Ruman ya kwantar musu da hankali. Sannan suka fito. Mami da ta ci uban kuka ta zuba wa Abdul ido wanda yake kwance kamar gawa. Bugun zuciyarsa ne kawai ke nuna alamar yana da rai. Hawaye take tana faɗin, "Ko ina zai je?" Sai kuma ta ce, "Wallahi Hajiya, Aminu ne ya ce sai ya kai wannan 'yar iskar yarinyar asibiti makaranta, kuma sai da ya ce ba zai je ba. Aminu ya tura shi. Na tabbata a can ya samu wannan hatsarin." Hajiya Ruƙayya ta ce, "Tsautsayi ne dai ya faru, kuma dole sai hakan ta kasance. Kar ki ɗora wa kowa, ƙaddara ce. Ki saita harshenki Hadiza, ba na son shashanci." Shiru Mami tai tana ci gaba da hawayenta. Jiki a sanyaye suka dawo ɗakin. Hisham ne ya musu bayanin abin da ke akwai. Mami da idonta ya rufe ta shiga faɗar baƙaƙen maganganu a kan Aziza. Tana alwashin muddin ɗanta ya zama naƙasasshe sai ta nakasa ta. Hajiya na magana Mami ta kife kanta a jikin ƙafar Abdulaziz. Ta ci gaba da kukanta. Tana jin zuciyarta na mata suya. Daddy ya ce, "Hajiya, wallahi ba Abdul ne ya kai ta ba. Ni da kaina na kai Aziza makaranta."
Kunya ta kama Hajiya Ruƙayya ta ce, "Ka yi haƙuri don Alhaji, ban san ranar da Hadiza za ta yi hankali ba." Dadi ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Bari in je gidan su Inna su zo, tunda akwai mai haihuwa a gida." Hajiya ta ce, "To shi kenan, babu komai, a dawo lafiya." Mami ta bi shi da sauri tana bala'i. Mota ya hau ya ce, "Mu je," kafin Mami ta ƙaraso sun bar asibitin. Wutar masifa na cinta ta kira Hajja Fatu, wacce ke gidan wasu mata tana ta cinikinta. Take ta sanar da ita halin da ake ciki. Hajja Fatu ta kwantar mata da hankali ta ce tana nan tafe da daddare. Suna gama wayar Hajja Fatu ta tattara kayanta ta nufi kasuwa. Kaji ta siyo ta haɗa cefanenta ta dawo gida. Ko zama ba ta yi ba ta shiga kicin ta fara girki. Farar basmati rice da pepper chicken ta yi, sai dambun kuskus, ta shirya coleslaw wanda ya ji ƙwai da vegetable. Flask ɗinta ta ɗebo ta wanke ta shirya komai ta sa a basket. Wanka ta yi ta shirya tana yi tana sanarwa da Umma cewar ɗan Alhajinta ne ba lafiya za ta je duba shi. Bayan su Aziza sun dawo daga makaranta, su Baba ba su san abin da ke faruwa ba. Su Siyama ne suka kira Mami sun dawo ba ta nan. A nan ne take sanar da su haihuwar Kausar sun so zuwa ta hana su. Ba su san abin da ya faru da Abdul ba. Suka shiga sabgoginsu. Firiti na ta faɗa wa Siyama Aziza ta ƙwace mata ƙawaye. Sai zuga ƙanwar tata take akan ai 'yar ƙauye ce kar ta bari ta raina ta. Sai da Dadi ya dawo suke jin abin da ke faruwa. Sosai hankalinsu ya tashi. Baba ma ya shiga damuwa. Inna Gaje da Baba ta Bawa ma sai jimami suke. Azizan Baba kuwa ko a jikinta. Ba tausayi ko kaɗan a ranta. Allah ya ƙara ma take cewa. Aziza ba hankali. Bagana ta shirya abinci ana sallar magariba. Baba da su Inna Gaje suka shirya da su Siyama, Firiti, Munnar, Aziza duk aka tafi asibiti don duba Abdulaziz, inda za a bar Baba ta Bawa da Munnar a can. Suna isa Hajja Fatu na zuwa a daidaita sahu. Hajiya da Mami suka tarar Mami na kan abin sallah. Da sauri Hajiya ta ba wa Baba gurin zama ya zauna yana kallon jikan nasa, wanda yake kwance samɓal. Cikin jimami suka gaisa. Inna Gaje ma ta hau matsar hawaye tana faɗin Allah ya tashi kafaɗunka. Amin. Aziza na raɓe jikin Baba ta Bawa, Mami sai hararsu take yi. A daƙile ta gaishe su. Hajja Fatu ce ta shigo da sallama hannunta niƙi-niƙi da kaya. Basket babba sai leda wacce ta ciko ta da fruit dangin su apple, banana, orange masu kyau sosai da sauransu. Ajiye kayan ta yi a ƙasa ta durƙusa ta shiga gaishe su. Tana yi musu ya mai jiki. Mami ta ji daɗi sosai da ganin wannan karamci da Hajja Fatu ta yi mata. Sai da ta gama gaishe da kowa sannan ta gaishe da Dadi. Tana yi masa jaje. Su Baba suna yi mata godiya. Hajiya ta ce har da ɗawainiya haka, an gode, Allah shi albarka. Hajja Fatu da kanta ke ƙasa ta amsa da amin babu komai. Mami ta ja ta waje. Suka koma reception. A nan ne take ƙara ba ta saƙo wajen gobe da nisa a kan ciwon Abdulaziz. Hajja Fatu ta ce ni dai sai nake ganin a bar zuwa goben mu jira mu ga jikin Abdul ɗin. Mami ta ce a'a ki je min don Allah, ai dakta ya ce yana farfaɗowa shi kenan za mu koma gida. Buguwa ce da razani ya sa shi wannan halin. Na san malam zai ba da wani taimako ma a kawo masa. Hajja Fatu ta ce to shi kenan zan je goben. Duk yanda muka yi za ki je. Mami ta ce yauwa na gode sosai. Sannan suka koma ɗakin. Hajja Fatu ta durƙusa ta ce ni zan tafi Baba. Allah ya ƙara sauƙi. Baba ya ce to to mun gode 'yar nan, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Dadi ya ce amin mun gode. Ya ɗauko kuɗi ya ba wa Mami don ta ba wa Hajja Fatu. Ƙin karɓa ta yi. Hajja Fatu da ta gane ta ce na gode Allah tare nake da wanda zai maida ni. A daidaita na yana waje. Baba ya ce karɓi mana. A kunyace Hajja Fatu ta karɓa daga hannun Dadi ta yi godiya ta tafi. Gaskiya babu abin da zan ce miki Hajja Fatu sai dai fatan Allah ya saka miki da alkhairi, ya ƙara mana zumunci. Mami da ta rako Hajja Fatu take faɗa. Da fara'a Hajja Fatu ta ce kin fi ƙarfin haka Hajiya. Na gode, ki koma daga nan ba sai kin sauka ba. Oh ashe haka wannan asibitin yake, idan ka zo dubiya sai an ta wani checking ɗinka sai ka ce ka zo mungun abu. Mami ta ce ayya haka suke ai. Sai dai idan da wani babba kake wanda ya danganci patient. Da haka suka yi sallama. A cikin room 25 inda Abdulaziz yake, su Baba na falo suna tattaunawa akan Baba ta Bawa ta zauna tare da Abdul. Mami ta dawo.
Suleiman da Hisham na ƙara yi musu bayani game da lalurar Abdul. Siyama da Firiti na kuka. Jin an ce zai dinga yin abubuwa haka abnormal in dai ya ji ƙara wacce ta wuce ƙa'ida. Sai a nan zuciyar Azizan Baba ta yi rauni. Hannun Baba Tabawa da ta riƙe take matsewa. Tabawa ta kalle ta ganin kamar ta tafi dogon tunani ta ce, "Ke 'yar nan lafiya kike kuwa?" Shiru tai tana mai sakin hannun Tabawa. Mami ce ta dawo ganin dare ya yi ta ce, "Kamata ya yi ku tafi gida haka, na san su Fatima da Hafsa suna can suna jira." Hisham ne ya fara tashi sai Baba. Ta ce, "To bari mu ma mu tafi. Tabawa ki kula da yaron nan don Allah." Baba Tabawa ta ce, "Insha Allahu Malam, Allah dai ya ba shi lafiya. Ba ma sai ta zauna ba, ni zan zauna." Dr. Ruman ya ce akwai wani ɗan X-ray da za a yi masa, kar a wahalar da Baba. Ku je kawai, Baba babu komai. Suleiman ya cika da mamakin wannan ƙaryar da Mami ta yi. Baba ya ce, "Au haka ne, to ai shi kenan." Gaba ɗayansu suka fito. Dadi da Mami aka bari a ɗakin. Tana cika tana batsewa saboda kar ya yi wani zancen banza a kan hukuncin da ta yanke. A hankali ya ce, "Wane test ne wanda Baba ba za ta iya zama a yi a gabanta ba?" Sosa kai ta cikin son basarwa ta ce, "Haba Alhaji, ta ya za a ɗora wa Baba jinya, ai wannan rashin tausayi ne. Yaushe ma suka dawo gidan da za a fara saka ta aikin wahala? Ni dai ba na so tunda yanzu sun yi rauni, kulawa suke buƙata ba wai bautarwa ba." Murmushi Dadi ya yi ya ce, "Kin yi gaskiya ai, gaba ɗaya ban yi tunanin haka ba. Bari mu je, sai da safe. Idan akwai wani abu ki sanar da ni." Mami ta ce, "Ok, zan yi missing ɗinka." Kallon gadon da Abdul yake kwance sannan ya ce, "Take care." Ya fice da sauri. Inna Gaje kuwa ta gama gane duk wani tuggu na Mami. Sanin so ne ba ta yi Tabawa ta zauna ya sa ta ƙirƙiri wannan ƙaryar. Shiru kawai ta yi, ba ta taɓa zato ko tsammanin abin na Mami har ya kai haka ba. "Allah ya ƙara sauƙi, mu za mu wuce." Hisham ya faɗa cikin girmamawa. Gaba ɗayansu suka amsa, "Amin amin, an gode." Baba Tabawa ta ƙara da cewa, "Muna nan zuwa ganin mai jego a yi wa Hajiya barka. Allah ya raya ya ba da lafiya." Suleiman ya amsa da amin. Suka nufi motar Hisham suka bar asibitin. Dadi ne ya ƙaraso cikin sauri. Da kansa ya buɗe wa Baba seat ɗin gaba, su Inna gaba ɗaya a baya suka zauna. Munnar da Siyama sun yi jugum suna tunanin yayansu. Baba Tabawa ce ta kula da damuwar da suke ciki. Ta girgiza kai sannan ta ce, "Addu'a yake buƙata ku yi masa kun ji." Azizan Baba ce ta ce, "Allah ya ba shi lafiya." "Amin," su Dadi suka amsa. Ta ƙofar baya Dadi ya shiga har bakin falo ya kai su, su Inna suka sauka. Bata tsaya ba ta wuce ciki. Baba ya ce, "Allah ya albarka." Dadi ya fito ya buɗe masa ƙofa da kansa. Buzu ya biyo baya, Baba ya kore shi da faɗa. A nan ya bar motar. Da ƙafa suka wuce fat ɗinsu. Dadi ya ce a wuce a ci abinci. Duk suka ce sun ƙoshi. Sai da ya musu da gaske sannan suka ci. Bagana da ta kasa tafiya tana jiran jin ya jikin Abdul tare suka shigo da Aina'u. Sallama suka yi suna durƙusawa. "Sannu Alhaji, an dawo lafiya?" Dadi ya amsa da lafiya ƙalau. Bagana ta ce, "Ya jikin yayan?" "Alhamdulillahi, ba ki tafi ba har yanzu?" Ta ce, "Daman yanzu zan tafi idan na ji jikin Dadi." Dadi ya ji daɗi sosai ya ce, "Da sauƙi, maybe ma gobe za su dawo." Ta yi addu'ar samun sauƙi sannan ta tafi. Su Munnar da suka gama cin abinci Aina'u ta zarce ta fara gyara tebul ɗin. Dadi ma ya hau stairs. Toilet ya nufa ya yi wanka tare da alwala. Ƙara kira Mami ya yi don jin ya suke. Tana zaune tana matsar ƙwalla. Ganin ba wani ci gaban da likitoci suka ce sai yanzu take ganin kawai so ake ta kwantar da hankalinta. A muryarta Dadi ya gane kuka take, sai da ya ce, "Idan baki daina kukan nan ba har ciwon ki ya tashi zuciyata za ta buga. Kin san ba na son ganin ki cikin wani hali. Na so a bar Baba Tabawa amma kin ƙi. Kin tayar min da hankali Hadiza." Jin haka ya sa Mami ta aro juriya ta daina kuka sannan ta ce, "Na daina Alhaji, daman gani ne kamar ba zai tashi ba." Sai ta ƙara sa kuka. Sai da suka jima sosai Dadi yana kwantar mata da hankali har ta warware sannan suka yi sallama. Azizan Baba kuwa juyi kawai take ta kasa barci. Mutsu-mutsunta ne ya farkar da Inna Gaje ta ce, "Mene ne?" Azizan Baba ta rufe ido don a ce barci take. "Aziza," Inna ta ƙara faɗa. "Uhum," ta amsa. Inna ta tashi ta kunna lamp. Aziza ta juya baya. "Ko ba ki da lafiya?"
Aziza ta turo baki gaba ta tashi ta ce, "Na ce miki babu komai fa." "To tashi ki bar min ɗaki tunda ba za ki faɗa min ba." Kafin ta ƙarasa ta yi zuciya ta sauko ta nufi ƙofa. Inna ta kuma cewa ki gaishe su. Ta tashi ta bi bayanta. A bakin ƙofa ta tsaya. Tana ganin ta ta shiga ɗakin Baba Tabawa. Ta rufe ɗakin ta ta kwanta. Baba Tabawa na barci ta ji an shigo. Sanin Aziza ce ya sa ba ta yi magana ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan.